أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ba da haƙuri saboda an ɗauki mako guda biyu ba a karatu. Wannan kuma ya kasance ne saboda rauni na ɗan adam. Allah ka muna afuwa, ƙara mana lafiya. A karatun na Umdatul Ahkam za mu ɗauki darasi na 11 yau 2 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar ta 45, bayan shekarar 1000, yau 12 ga watan 2, watan Fabrairu, shekara 2024. Insha Allah za mu ɗauki hadisi na 16 wanda a kansa muka tsaya, inda lokaci mu ɗauki hadisi wanda yake bayansa babu suwa. Kamar yadda muka saba, muna karantawa sannan a fassara sannan a shiga bayani da shi. Malam ya ce, وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما لا يعذبان ما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة، فقالوا: يا رسول الله، لما فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. ما يجي الحديث السادس عشر، حديث نقوم شاشدة، عن عبد الله بن عباس، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن قال دا غريس بابن دان، قال يجي: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. النبي صلى الله عليه وسلم ya wuce kabari guda biyu. Faƙala, sai ce: innahuma la yu'adzaban, lalle wa'annan kabarbura guda biyu ana yi musu azaba. Wa ma yu'adzabani fi kabir, kuma azaban nan da ake musu ba a cikin wani al'amari ba ne mai girma. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su, fa kana la yastatiru min al-bawl, ya kasance baya kiyaye fitsarinsa ko bawalinsa. Wa amma al-akhar, amma na biyu, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana annamimanci. Fa akhadha jaridatan ratbatan, annabi sallallahu sai ya ɗauki zangarniyar bishiyar dabino, ratbatan, wacce take danya, fa shaqqaha nisfayn, ya raba ta gida biyu. Fa gharaza, sai ya dasa ko ya shuka, fi kulli qabrin, a kowane kabari, wahidatan, ya sanya masa ɗaya. Faƙalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, lima fa'alta hada, me sa ka aikata haka? Qala, sai ya ce: la'allahu yukhaffifu anhuma, ina fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya rage musu azabar da ake musu, malam yayi masa, muddin wa'annan zangarniya guda biyu su bushe. Wannan shine fassara game da wannan hadisi. Za mu ɗauki takhriji na wannan hadisi kamar yadda aka saba. Idan ba a manta ba, Umdatul Ahkam malam ya fito da hadisai ne wanda suke Imam Bukhari da Muslim ya rawaito su. To wannan hadisi Imam Al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 218. Kafin shi akwai hadisi mai lamba 116, akwai hadisi mai lamba 1361, kuma akwai hadisi mai lamba 6052, akwai hadisi mai lamba 6055. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 292. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Adab al-Mufrad, wanda hadisi ne mai falala ƙwarai da gaske. Sai magana game da tarjama, game da rawin wannan hadisi. Rawin wannan hadisi ne Abdullahi dan Abbas, shine Abul Abbas Abdullahi dan Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim.
Al-Qurashi Al-Hashimi, dan babban ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, wato kaya cewa kazin yake ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah an haife shi shaura shekara 3 a hijira. Ya kasance daga cikin sahabbai masu ƙananan shekaru, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ɗumbin ilimi. Ana masa laƙabi da habrul umma, wato malam al'umma ko hibrul umma, tawadar al'umma gaba ɗaya, tunda da tawada inki ake rubutu, in babu tawada rubutu ba zai rubutu ba. Abdullahi bin Abbas an sallam ya yi masa addu'a. A wata ruwa an sallam ya rungume shi, saboda kaninsa ne, ya rungume shi, ya wuce jikinsa, ya yi masa addu'a. Imam Bukhari ya rawaito hadisi, sallam ya ce masa: "Allahumma allimul hikma", a wata ruwayar allimul Qur'an. Malamai suka ce al-hikma shine faslul khitab, iya jawabi, a tambaye shi ba da amsa. Wani suka ce sanin ilimi na tafsiri. Wasu malamai suka ce al-hikima shine ilimin fahimta addini. To amma addu'ar da ta shahara game da shi shine Allahu faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ka bashi fiqihu a addini, sannan ka sanar da shi ta'wilin fasara alqur'ani. Wannan ruwayar ba ta cikin Sahih Bukhari ko Muslim, sai ta zo ta hanyoyi da dama. Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito wani ɓangare daga ciki. To amma kamar fassara ce ga ɗaya ruwayar ta Imam Bukhari, Allahumma allimul hikma wa allimul kitab. Kaga alkitab shine alqur'ani. Idan aka bashi ilimin alqur'ani, an bashi sanin alqur'ani. Wannan bawan Allah, Allah bashi daraja da kima da daraja a wajen sahabbai. Sai na Umar ya kasance yana gabato da shi, yana fifita shi akan wasu sahabban ma masu shekaru, saboda irin fahimtarsa da iliminsa. Daga cikin waɗanda suka yi shura a ilimin tafsiri, Abdullah bin Mas'ud ya faɗi kalmomi masu daraja game da shi. Ya ce: "Ni'ma, madalla da turjuman al-Qur'an Ibn Abbas, madalla da mai fasara al-Qur'ani shi turjuman al-Qur'an Abdullahi ibn Abbas." Har yake cewa da a ce Abdullahi ibn Abbas ya kai shekarun ɗaya daga cikin mu, da ba mu haɗa kanmu da shi ba. Da a ce Abdullahi dan Abbas ya kai shekarun ɗaya daga cikin su manyan sahabbai, da ma ba zai shiga cikin su ba, saboda ya fi su daraja, ya fi su fahimtar addini da fahimtar tafsirin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Saboda Abdullahi dan Abbas yana da daraja kai da gaske. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 68 a garin Ɗaifa. Sahabi ne mai daraja mai falala. Idan muka zo game da sharhi akan wannan hadisi, hadisi ne mai iskali ƙwarai da gaske, akwai masail da yawa a ciki. Faɗinsa wa an, wawu ala hasbi ma qablaha, wato wawu ce ta goyon bayani, saboda ya kawo hadisi na 15, shi ma ce wa an Abi Qatada, wannan ma ce wa an Abdullah bin Abbas, wato wawu ce ta goyon bayani. Radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da a gare shi Abdullahi da babansa Abbas ibn Abdul Muttalib, babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kale shi marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn. Wannan ruwaya ke ɗaya ruwayar an sallam kharaja bi ha'itin ko min ha'itin ko kuma marra bi ha'itin. An sallam ya wuce ta kusa da wani shinge, ko kharaja min ha'it, ko ya fito daga cikin wannan shingen a wutar ruwaya ke. Amma nan sai aka ce marra sallam bi qabrayn, an sallam ya wuce wajen wasu kabarruka guda biyu. A ɗaya ruwaya ta Imam Bukhari aka ce jadidai ne, sababbi guda biyu. An sallam bai san an binne su ba, sai dai tun tayi daga baya a gaya musu suwaye. A wata ruwaya da yake cewa man da fantum wal yawma fi hadha al makan, wato suwaye kuka binne su a nan. Bi ma'ana a zamanin ma'aikin sallam mutum yana mutuwa a sallace shi, a binne shi, a sallam ma bai san labarin. Wani sa'in ya sani ya biyo kabarin ya masa addu'a ya sallace shi, kamar yadda aka samu almar'atu sauda, matan nan wacce take share masallaci. A sallam ya ga kwana biyu baya ganin ta, aka ce ai ta rasu, ta rasu cikin dare, ba masu matashe ka. Sai aka mata wanka, aka sallace ta, aka binne. Tace dulluni ala qabriha, ku nuna mun kabarinta. A sallam ya samu kabarinta ya sallah, ya mata sallace ta, saboda sallah ma'aikin sallam ga mamaci Ceto ne, tsira ce, albarka da alkhairi. Allah ka ba mu irin wannan. Saboda haka bi qabarain sallam ya wuce kabari guda biyu. Kabari guda biyu, kabari guda shine alqabr. Alqabr shine madfanu annas, inda ake binne mutane. Shi ko kabari shari'a ta ba mu tsarin sa. An sallam da ya hana mu ziyartar kabari. Yace ala qad kuntu nahaytukum an ziyarati quburi ala fazuruha. Na ana ku ziyarar kabari, amma yanzu ku dinga ziyarar kabarin bara. Fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Mutum ya dinga ziyarar kabari, tabbas za ta tuna masa lahira. Yanzu mun kuma wuce ta wata makabarta, malam sani yake gaya mun cewa nan gaba in ba a yi hankali ba, wasu masu neman filayen sai su gani wance ta. To Allah kiyaye. Idan ya kasance makabarta za ta tuna mana lahira, a batta yadda take. Amma masu nan son gina duniya, wata rana bayan shekara 20, 30 su gyara makabartar nan su mai ta gidaje su zama a ciki. Hakika babu imani, babu tsoron Allah. Ba dole ba ne sai ka rayu a Nasarawa, ba dole ba ne sai ka rayu a wata unguwa. Akwai unguwanni kala kala, akwai filaye kala kala. To muddin aka samu al'umma da irin wannan, to lallai fantazuru sa'a, ku jira tashin alkiyama, duk wata musiba tana nan, Allah ya shi. Saboda haka za mu ga shari'a ta mana magana akan kabari. Duk mutumin da bai tsorata da kabari ba, babu abin da zai tsorata shi. Duk mutumin da yake aiki na sabon Allah, idan ya kalli kabari baya jin gezau, kamar babu aiko, kamar ya wuce wani gurin ne daban. Bisa Allah ke faɗa ga mutanen da suke kawai rayuwarsu tara kuɗi, ya ce alhakumut takathur, in tattara kuɗi shi ya halaka da ku. Ba za ku daina tara kuɗin nan ba, ba ku wuce kuna faɗa cikin wannan musiba hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci makabarta lokacin da kun mutu. Shi mutum da gane a ce ya riga ya ɓata lokacinsa wajen tattara duniya, kuma la ta sa'ata manta babu amfanin da dama a lokacin. Saboda wannan kabari za mu yi magana a kansa game da hukunce-hukuncen kabari inda lokacin insha Allah. Faƙala sai ce innahuma la yu'azzaban. Innahuma, wato nan damirin sunan yana koma zuwa ga alkabarin. Shin kabarin ake wa azaba ko wanda yake ciki? Wanda yake ciki. Bisa Hafiz ibn Hajar yake cewa hada majaz, majazi ne. Saboda shi kabari ba a azabtar da shi sai dai wanda yake ciki. To wayanda suke cikin kabarin nan da jikinsu ne da kuma ransu ake musu azaba, yadda za mu yi tafsiri da bayani insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Yace la yu'azzaban, lam at-tawkid, lalle ana musu azaba. Ai fil qabrayn, a cikin wannan kabari guda biyu. Kaga wannan hadisi ya tabbatar da me akwai azabar kabari. Wannan amsa ce ga waɗanda suke zaton cewa babu azabar kabari, cewa sai dai azabar lahira. Wa ma yu'adzabani fi kabir. A sallama ce kuma sannan azaban da ake musu ba wata azaba bace da za a ce a cikin wani al'amari babba. Malamai sun ba da fassara game da wannan wa ma yu'adzabani fi kabir, me ake nufi? Wani suka ce abin da ake nufi da wannan, wato laifin da suka yi ake musu azaba a ciki ba wani babba ba ne a wajen su yadda su suka ɗauka, ko kuma a wajen al-mukhatabin wanda ake musu magana, mutane irin mu mai, wato sai mu ga al'amarin kamar wani ba babba ne. Kisa a wata ruwaya ya ce bala innahu lakabir ko innahu ma lakabir. Bala innahu lakabir, ya ce tabbas wannan al'amari da suka aka musu azaba babban al'amari. To za a ga wani al'amari yau da gobe na ɗauke shi da sauƙi, amma a wajen Allah azim. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Sai mutum ya ɗauka abin nan mai sauƙi ne, ba wani abu ne babba ba, amma a wajen Allah sai kasance babban al'amari. To wani al'amari ne mai girma, kuma da ke faɗa bala innahu lakabir. Yace amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl. Yace amma ɗaya daga cikin su fa kana ya kasance la yastatiru min al-bawl, baya samun sutura game da bawalinsa. A wata riwaya ta Bukhari la yastabri, a wata riwayar la yastanzau. La yastabri baya yin bara'a, wato kai ba kai ba shi, haka ake so alaƙa ka da bawali, ba kai ba shi, kar ya taba ka, kar ka taba shi. Yasa da makaranta wajen sa ruwa Ba a ce mutum ya kawo hannunsa na dama wajen sa ruwa ba. Kada mutum ya kawo hannunsa wajen sa ruwa ko sa dutse istinja'i ko istijmari da hannun dama. Sallam ya hana. Sai dai ka riƙe ruwan ko ka riƙe dutsen, sannan da hannun hagu ka matso da abin yadda zai taɓa wannan abu. Wannan mai bayani a wannan. To a nan me ake nufi la yastanzihu? Ba sa samun mai annazaha, ba sa samun tsaftatuwa game da bawali. Wato ana so mutum ya samu tsarki game da bawalinsa. A kun ka bari bawalinka ya dinga taɓa ka ko na maka tsartuwa. Bisa in za ka yi bawali ka san inda za ka yi. Guri ne wanda yake mai duwar wasu, guri ne wanda yake akwai siminti, kana zubarwa zai dawo jikinka, to mutum kada ya haka. Idan mutum ya yi wannan sakacin ba shi da sallah, kuma akwai najasa a jikinsa. Inda za mu yi bayani akan shin bawalin ɗan adam najasa ne ko ba najasa ba. Faɗin sa min al-bawl, wasu malamai suka ce min al-bawl ai dukkan bawali. Suka ce alif da lamin jins ya tattara dukkan bawali, bawalin dabbobi, bawalin kana kiwon kaji, kaza ta muka fitsari an shiga ciki, kana kiwon zomo, zomo muka fitsari ya shiga ciki, kai ko menene, wato da dabbobi da mutane. Wasu malamai suka ce a, suka ce wannan bawalin lil adami, bawali ne dan adam. Yasa aka samu saɓani me hukuncin bawalin dabbobi wanda ma'akulatul lahm, wanda muke cin naman su. Wasu malamai suka tafi akan cewa bai halatta ba ka ci ko kai amfani da bawali ko bawalin da yake dabbar da kana cinta ya taba jikinka, akwai najasa. Amma kauli mafi inganci cewa ba najasa ba ce, duk ma'akulatul laham wanda ya halatta ka ci su, suka ce wa ma kana asluhu mubahan ay ghairu najas fa bawluhu ghairu najas. Duk wanda asalinsa ya halatta ka ci ba najasa ba ce, namansa da maikonsa da jininsa ba najasa ba ce, to shi ma bawlinsa ba najasa ba. Aka kafa hujja da hadisin Quraniyin, bayan Allah da sauran ma'aikatan sallam suka samu cuta, musulmi ce lallai sai zai samu wato bawalin raƙuma da dabbobi su sha, shi ne maganin cuta. Kaga da a ce haramun ne, sallam bai ba su dama sai an yi ta dawo bil haram. Bai halatta mutum ya samu magani na haram bai ya ce kuma zai samu waraka daga cikinsa. Kamar a ce mutum bai da lafiya bai taɓa warke ba ko yana tari sai sha giya, giya kuma haramci, to shari'a ba ta ba da wani. A inda kawai aka halatta maka ka sha abin da yake haram shine idan mutum zai mutu da lafiyarsa zai mutu, kana tafiya babu ruwa, to irin wannan to shine malamai suke magana. To almuhim min al-bawl, wato al-bawl al-adami, mutumin nan baya kula da bawlinsa, kuma bawli yana da matsala, saboda bawli kamar mesa ne, kamar pipe, ba mesa mai maciji ba, pipe mesa da ake ban ruwa, tiyo, to kada ya ɗauka maciji ake. Idan ka daga shi ruwan sai ya koma, in ka kwantar ruwa ya zo. To lallai in ka zo yin bawli ka tabbatar tiyon nan da Allah ya baka yana kallon ƙasa, kar ka yadda wando ya hana shi ya ɗige. Yasa da aka zo magana akan yin bawli a tsaye na hukuncinsa, bawli a tsugune, al'aslu fi mutum ya bawli a tsugune shi ne. Amma ko shin in kai bawli a tsaye kai haramun? A'a, ba kai haram ba. Hadisi ya zo a cikin sunan Tirmidhi sallam ata ila subaqati qaumin fa bala qa'iman. Sallam ya zo wajen wata bola ta wasu jama'a sai bawli a tsaye. Imam Shaukani ya kawo dalilin malamai da dama game da wannan bawalin, me ya ja wannan bawalin. Wasu malamai suka ce an kawo zuwa wajen 10 ko 8 game da wannan matsala. Wasu suka ce a sallam yayi ne saboda maganin ciwon baya, wasu suka ce yayi ne saboda ita bola ta kasance munhajira, wato kamar duk abin da kai a jiki na gangarowa, to kada ya bawali ya gangaro a jikinsa bisa ta yi tsaye. Wasu suka ce kuma a cikin bawalin ko a cikin wato bolar akwai jiyaf, akwai kashi, akwai bawali, abubuwa marasa kyau wanda idan yayi zai taɓa jikinsa. To almuhim da sallam da yayi. To a yanzu ma suna magana akan idan mutum ya haura shekara 50, idan mutum ya haura shekara 50, tun daga 40 ake samun canji a rayuwa. Ga shi dai ka zo garjiya karfinka, sai kuma mutum ya kibo adakar ujur alqadim, sai kuma kamar yadda zangar da bishiyar dabino take.
Yadda wata yake yana ɗan jinjiri, yana girma, yana girma, sai cika, yana cika, daren 15 da sai fara raguwa, sai fara matse. Haka zanganar dabino in ta fito tana koriya mai kyau, iska tana kaɗa ta, a hankali aka yi ta bushe sai ta ɓandame ta matse. To haka ɗan adam yake komawa in ka shekara 40, in ya kai 45 sai ka ya fara ciwon ƙiya, ya fara ciwon ƙugu, ciwon ƙafa, ciwon, in ya kai 50, 60 ba magana. To a lokacin shi ba bawali yake wahala gare shi, sai ga mutum ya kasa bawali. Yadda suke ba da bayani, buladan mutum, musamman ɗan adam namiji, shi ke da wannan matsala. Hanyar da pipe ɗin da ke fito da ruwan bawali haɗe yake da wani tube da Allah ya bashi, wani kamar gida ne inda sperm ɗinsa yake haɗuwa. To yana shekaru, gidan sperm ɗin yana girma, sai dinga matse tube ɗin, sai dinga matse hanyar bawali. To sai mutum ya kasance ma ba zai iya bawali ba misali, sai an je asibiti an zira masa wani tiyo a tsakiya an zuƙo, haka bala'i kan bala'i. To yasa daga cikin fa'idar bawali a tsaye yana fitar da wannan bawali. Asalin ya ba mu tsarin yadda mutum zai bawali ko zai gayaɗi ya karkata ɓangaren dama, to haka zai fitar da hanyar da bawali zai fita, tunda balada tana sama. Don ka karkata ka buɗe wata hanya kenan inda mutum zai samu sauƙi wajen bawali. Wa amma al-akhar, amma ɗayan da yasa ake masa azaba, bacin mun gane cewa lalle azabar kabari tana ga mutumin da baya kula da bawalinsa, mutumin da yake ya san bawali na jisa ce yake sakaci da shi, za a masa azabar kabari ko da musulmi. Wa amma al-akhar, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana tafiya da annamimanci, yana yada annamimanci. Annamimanci shine naqlu kalamil ghayr, shine ka ɗauki maganar wani da qasd al-idrar, dan ka cuce shi. Ka ɗauki magana ta wani ka kai wajen wani, ka ɓata shi, ko ka haɗa rigima, ko ka haɗa saɓani, a ce wani annamimi ne, annamimin mutum ya ɗauko labarai da kai wani dan a yi rikici. To me bambancin annamimanci da kuma giba, cin nama? Giba ita ce zikiruka akhaka bima ya kara, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, amma sai baya nan. A ce kaga wani mai kaza, mai kaza, mai kaza, inda yana nan baka faɗa ba ko baya so. Sadaka giba, cin naman dan uwa, wani nau'i daga cikin annamimanci. Akwai lokacin da ake cin naman ake faɗa dan haɗa rigima da su. Bi ma'ana annamimanci a ammu ya fi faɗi. Ita kuma giba abu ne specific za ka faɗa don kai ta more. Eh, ka gan shi mai kai ramɓal, alal misali, ce mutum kansa ramɓal bai dace ba, a gabansa ba ka yi faɗa ba. Ko ga bakinsa hakun ne, subhanallah, wannan duk bai halatta, an muzanta shi. In ka gan shi ko kai shiru. To annamimanci ma akwai irin wannan. A ce wani ya faɗa kaza, ai mai kaza, mai kaza, mai kaza, ran da abin ya zo kansa rikici za a yi. Allah ya shi. Saboda haka annamimanci daga cikin abin da za a yi masa mai hukuma a kabari. Sai malamai suka ce annamimanci mai minal kaba'ir, kabira ce. Amma wasu malamai suka ce menene kabira? Kabira ita ce duk aikin da yake an sa masa haddi. In kai kaza, in kai kisa za a kashe ka, in kai zina kana da aure za a jefe ka, in baka da aure za a maka bulala 100, wa taghribu am, a kai ka daga Kano a kai ka Kaduna ko wani garin. In kai sata ya kai haddin da ake yanke hannu, a yanke hannunka. Ita ce kabira. To amma sai malamai suka ce idan haka ne, ai akwai huquq al-ummahat, saba wa iyaye, shi ma daga cikin kabira ne, amma ba faɗi haddin da za a yi masa. Bisa malamai suka ce to lallai annabimanci a cikin kabira, manyan manyan zunubai ne. Haka ma mutum ya zauna da bawali a jikinsa, ba ya kula da bawalinsa. Akwai na lalura, yana da mai ake sa suna silsilar bawali ne baya tsayawa, baya riƙe masa. To haka wannan matsala ce, Allah ne jarabe shi. Amma in dai lafiyarsa kalau, to a kul ya dinga sakaci ga bawalinsa. Ta a kul ka shiga ban daki, bub ka shiga, bub ka fito, me kai bawali? A'a, ka bari sai ya dike. Saboda kana zuba ruwan nan kana miƙa sai sake dugowa, ya dugo a rigar ka, kai alwala, ka yi shin, kai sallah, ka yi shin, kuma ana binka bashin sallah.
Mutum ya mutu a wannan, tabbas za a yi masa ne azabar kabari a riƙe shi. Fa akhadha jaridatan ratbatan, masallam sai ɗauki jarida, bi ma'ana wato zangarniyar bishiyar dabino. A wata riwaya fada'a bi asibi ratbin, bi asibin ratbin, sallam sai kirawo a bashi zangarniya wacce take danya. Me mata? Fa shaqqaha nisfai, sai raba ta gida biyu. A wata riwaya fa kasaraha kisratain, sai bi ma'ana qata'aha, sai yanka ta gida biyu. Fa gharaza fi kulli qabrin. A wata riwaya fa gharasa, maimakon zayin sai aka sa sinu. Algharsu shuka, dasawa, algharas shi ma dasawa, a sanya abu da ƙarfi ya tsaya. Fi kulli qabri, a kowane kabari, wahidatan, ya sanya abin da aka raba shi gida biyu na aka dasa anan, aka dasa. Faqalu, suwa suka faɗa sahabbai, ba ga musu waye, radiyallahu anhu: ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, lima fa'alta hadha, me yasa ka aikata haka? Me hikima da ka ɗauki zangar ne bisa dabino dan ya karɓa gida biyu ka dasa akan kabar? Kala sai ce la'allahu yukhaffifu anhuma, tayu ina fata littaraji. Malamai suka ce la'alla littalil, dalili na shine kaza, ina fata, ina so, ina roƙon Allah yukhaffifu ko yukhaffafu anhuma, Allah rage musu wannan azaba. La'allahu ha, malamai suka ce damiru sha'an, zai zama la'alla yukhaffafu anhuma yayi, amma zai ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, muddin wa'annan zangarniya guda biyu ba su bushe ba. In suka bushe, hukuncin su daban. To wannan al'amari, asalam ya ɗauki zangarniya ya dasa a guri, an samu saɓanin malamai a kai, shin kowa zai iya sa zangarniyar bishiyar dabino a cikin kabarinsa ko ya dasa bishiyar darbejiya a cikin kabarinsa zai sami irin wannan? To za mu zo mu ji a amsa a ciki idan muka zo bayani game da wato fawaid da wannan hadisi insha Allah. Wannan shine ƙarshe game da sharhin wannan hadisi. Za mu ɗauki bayani game da fawaid na wannan hadisi. Abu na farko daga cikin fa'ida wannan hadisi, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya ji azabar da ake wa ‘yan kabari wa'annan mutane. A wata bayar innahu sami'a sauta buka'i insaniyin, sallam ya ji sautin kukan mutane guda biyu, yu'azzaban, ana musu azaba. Ba wanda Allah zai masa sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu'jizarsa, Allah yana san da shi ilmin gaibin da Allah ya ga dama ya san da shi. Yana nan za a buɗe masa ya ga wani abu na lahira mu ba mu gani ba, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya buɗe masa ya gani, sallallahu alaihi wasallam. To cin fa'ida na wannan hadisi har ila yau, sallam da ya ɗauki wannan jarida ya sanya ta a cikin kabari nasa ne, khasun bihi, ba a ce ni ko kai ba mu dinga yi. Akwai hadisai guda uku, ɗaya ya afku a garin Makka, ɗaya kuma sallam ya tafi ne, ruwayar Jabir bin Abdullahi yin bawli, famarra bi qabrayn, sai ya wuce wajen kabarbura guda biyu, mata fil jahiliya, sun mutu a zamanin jahiliya. To amma wannan al'amari da ya afku, sallam da ya ɗauki ganye ya sanya musu, ba a dinga samun irin afkuwarsa ko da yaushe ba, in banda irin wani. Da sai a ji duk kaburburan mutane an bi su an sa musu wannan bayan, sai ga Madina duk makabartar ta cika da me da bishiyar dabino dan a rage musu azaba. Bisa aka ce wannan khasu bi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, annamimatu min kaba'ir, annamimatu daga cikin manya-manyan zanubai wanda Allah baya yafewa sai mutum ya daina, sai mutum ya hankaltu, ya yi kukan zuci, ya yi wa kansa fada, ya kudurta, ya gane wannan laifi daga yau ba zan sake biya Allah, man sake annabi, man sake hada fada, man sake hada gulma ba, man sake rarraba kan mutane ba.
Sannan ka je ka bibi wanda ka haɗa su faɗa su yafe maka, in ba haka ba su mamare ka. In ka samu wani wane na haɗa ku faɗa, wallahi na haɗa rikicin nan wallahi. Kai ka haɗa da muna neman ka da Allah ku yafe ni, san ba mu yafe ka sai mun more ka. To ka bari su more ka a duniya, kar ka je ka samu azaba a kabari. Ta duniya mai sauƙi ce, su naushe ka, su mamare ka, su mangare ka, su balla kai, ya fi sauƙi wallahi. Akan su ce ba su yafe ba, mutum ya je kabari ya sha dukan me mala'iku wala ke so. Sannan daga cikin fa'ida ta huɗu, mutum ya kasance baya samun sutura, baya katangance kansa daga wato najasa ta bawali. Hakika wani yana jawo azabar kabari, shi ma nau'i ne daga cikin manya-manyan zunubai. Sai mutum ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi nadama, ba zai sake ba, kuma ya kula da. Hakika addinin musulunci ya zo mana da muhabba, son juna, mu so junanmu, innamal mu'minuna ikhwa. Lalle ba a samu ne sai yan uwa. Bai kamata ba ni ko kai ko shi ko su mu dinga hada rigima tsakanin. Bai kamata ba mu dinga sa kiyayya, baghdha wa shahna, ka tsanuwa ne akan me za ka tsane shi? Ya fi ka arziki, wa ya ba shi arziki? Na Allah ne, ba da baransa ba shi. Ya fi ka ci gaba, Allah ne ba shi. Kai haka Allah ke so gani, ko haka Allah ke so gani. To me yasa kullum zaka zama mutum da mutu ya zama shaɗan, dan kan zagin shaɗan, CID na shaɗan, banda haɗa fitina da haɗa wasu ba abin da yake? To wannan ba hali bai na mu'mini. Annabi sallallahu rahama ce, ni'ima ce, saboda rahamarsa da rahamarsa da mun kasancewarsa karim mai karimci, ya ga wayannan bayan Allah ana musu azaba, ya ga ba zai wucewa ba, har sai da ya sa aka samu masa zangarniyar bishiya keta ya ajiye ya dasa don Allah kan kare musu halin da suke ciki na azaba. Allah ke shi. Sannan za mu ga yadda sahabbai suka dace, suka dage wajen sanin me hikimar haka. Masalan me yasa ya haka, akwai wata hikima daga ciki. To lallai hikima irin wannan mutum ya tambaya a lokacin da ya dace abu ne mai kyau, kada ya shiru. Sahabbai suna tambaya akan abubuwa na addini fi kulli daqiqatin wa kabir. Abu na 10 daga cikin fa'ida na wannan hadisi shine lallai mutum ya kula da tsari na tsafta da kaucewa najisa. Sannan idan muka ɗauki na 10, bai halatta mutum ya dinga ƙasƙanta ko wulaƙanta zunubi duk rashin girmansa. Saboda an sanar yake cewa innahu ma la yu'adhiban ma yu'adhibani fi kabir. Me bawali? Mun sai ɗauka bawali ba wani abu. Ce bawalin ma za a yi azaba a kansa. Ko kuma annabi mace dan na hada wani da wani faɗa sai a kona ne a wuta, duk sallar da nake da azumin da nake. To mutum kada ya wulaƙanta zunubi duk ƙanƙantarsa, duk yadda ka gan shi, ko da ka yi a sati ɗaya sau da kake zunubi, zunubi ne, kar ka ɗauka a an Musa ɗaya muke zunubi a sati ko a wata. To wallahi zama yake babba, a hankali a hankali yake girma. Kada ka wulaƙanta zunubi duk inda yake, mutum ya kauce masa, kada kare mu. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai wato azabar kabari tabbas ce, kuma tana nan a jikin mutum da ransa. Asalam ya ji sautin kukansu, kaga da ransu a jikin rai da jiki ake yi. Ya zo a cikin hadisi asalam yake cewa idan aka ɗauki ran mumini ya tafi sama, idan mumini ne mala'ikan mutuwa zai tafi da ransa, sai a ce waye, sai a faɗe shi bi ahsani asma'i, a kira mutumin nan da kyakkyawan sunansa wanda ake san shi a duniya. Idan fajiri ne a kira shi da mummunan sunan da ake san shi a duniya, ni ga murkus, wani suna ne na cin mutunci, yadda kake so a kira ka da suna na iskanci na yan daba, haka ma ya su kira ka da shi. Sai Allah ce lalle a mai da ran bawa na zuwa ina ƙasa, ko daga ciki daga ƙasar nan Allah ya ce su, daga ciki Allah ya fito su, kuma wajen za su koma, bi ma'ana za su koma cikin ƙasa kuma su sake fitowa daga ciki. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa nukhrijukum taratan ukhra. To idan ya koma an mai da ransa ina jikin jikinsa da yake cikin kabari.
Lokacin da za a binne shi, an riga an binne shi, an rufe shi, suna rufiya suna shin tafiya, sai a da masa ransa. Fa innahu yasma'u khafqa ni'ali ashabi idha wallaw, yana jin tattakin ƴan uwansa da suka juya, zai ji sautin wane, zai gane sautin wane idan suka juya. Ashe kafin lokacin baya ji, saboda lokacin da ake wanka babar a ce ba da masa dare ba. Hawan suke cewa idan mutum ana masa wanka zai ce wane cuɗa nan da sosai, nan kar ka cuɗa sosai, yi mun a hankali, to shi zai ji ka. Wanda ake masa wanka baya ji, wanda ba da masa da ransa. A shi za a da masa ran sai an binne shi, an rufe shi, sai ya fara jin sautin mutane. Wannan za mu yi magana akan wannan matsala insha Allah. Wannan hadisi ya ila yau raddi ne ga murji'a. Murji'a mai suke cewa? La yadurru ma'al imani dhanbu. To suke ai muddin kai imani duk zunubin da kai bai cuce ka ba. Inda ka imani yadda su suke faɗa, wannan ra'ayi ba daidai ba, kar ka ɗauka daidai ne. Ka je ka ce hakkin mutane, ka ɗauki wane, ka mangarwa ne, ka ci kuɗin ka, kai zunubi, sannan ka ce ai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ai mu mu'mine ne, ai mu ɗan aljanna ne. A'a, muddin mai imani ne yayi zunubi akwai zunubinsa. Kada mutum ya fada cikin wannan musiba, Allah ya shi. Daga cikin fa'ida ta wannan hadisi, idan muka duba za mu ga cewa duk mutumin da yake kabira, babban zunubi, idan ya mutu za a yi masa azaba, za a yi masa azaba. Amma wannan bai nuna cewa shi kafiri ba. Wannan raddi ne akan khawarij da wasu daga cikin rafidawa da suke da wannan ra'ayi. Shi yanzu suna ganin sabil kabira fa huwa mukhalladun fi nar, za a tabbatar da shi a cikin wuta, ba shi ba mutuwa. To amma za mu ga wannan bayan Allah sun yi kabira, an sallame musu, ya neman musu Allah gafarta musu ta hanyar dasa wannan abubuwa. To da inda kafirai ne, in wuta ne za su dama wuta, mai amfanin ma a nemi ceto na wajen sallah ba buƙata. Saboda kafiri kafiri ne kawai ya tafi. Yasa wasu da suke magana akan cewa su waɗannan mutanen asalinsu kafirai ne, ba musulmi ba ne, amma ba daidai ba ne. To da ɗayar ba ta inganta asalin ke cewa yau su kuka binne a nan, kaga yau su kuka binne a nan, kaga musulmi ne kenan, kuma a Baki'a gawar take, gawakin su. Sannan inda kafirai ne, laysa ba'da kufri zambu, ba wani zunubi bayan kafirci. In dai kafiri kai kafirci an gama, ba kai da Allah ba, shikenan. To mutumin da ke bauta gumaka dan ma ya yi nemimanci ya ba boli, har a ce masa azaba akan kaboli, ga azabar da za a masa akan kafirci, mushriki ne shi, kafiri ne shi. To lallai sabul kabira idan ya yi kabirarsa, wato Allah zai masa azaba, kuma idan Allah ya ga dama ya fi masa, idan Allah ya ga dama kuma shi a cikin wuta. Daga cikin fa'ida wannan hadisi ya ila yau, bai halatta ba mutum ya sanya bishiya, ya dasa bishiya a kabarinsa ko ya sa fulawa. Za ga laraban Suriya da Lebanon suna sa fure fulawa a cikin kabari. Su da me suke yi? Dan kwalliya. To wani musulman kuma zai yi ne dan me? Dan Allah rage masa azaba, ya rage mamacin azaba. To ya ga san ana masa azaba. A sallam ayyuka ba duk kaburbura ya bisa sun ya musu wannan, ya kasance na tashi cikin dare ya tafi kabarin Baki'a ya musu addu'a da ya kwanta. Yana zuwa wato makabartar shuhada, inda aka binne shuhada, ya musu addu'a ya dawo sallallahu alaihi. Bai taɓa dasa bishiya ba, amma nan da ya gane ana musu azaba, aka Allah ya sanar da shi, ya nuna masa ji sautin su, ya dasa wannan bishiya. To kai kuma da ka ɗauki bishiya kace a dasa min bishiya a jikin kabari na, ya aka kasan wannan kuma wanda za mu yi magana akan ta insha Allah. Sabanin da za mu ɗauka a nan shine saɓani game da wad'ul jarid, me hukuncin sanya wato bishiya, zangan da bishiya ko dasa bishiya a jikin kabari. Idan mutum ya yi kiyasi da an sallam yadda ya sanya a jikin wannan kaburbura. Wasu malamai suka ce ya halatta. Za ga mafi mutane ma wasu masu ra'ayi wanda yake ba su damu da suna sosai ba, za ga suna da ra'ayin cewa ka dasa bishiya Dan na cikin kabarin ya samu rangwame. Sannan akwai hadisi na Buraida ibn Husayn, ibn Husayb afwan, wanda shi ma ya ce ba da umarni, ba da wasiya cewa idan ya mutu a sanya masa wannan wato zangar ne a cikin kabarinsa. To amma malamai su ne suka faɗa game da shi, shine kare cin sahabbai ya faɗa. Da ba Bukhari ya rawaito wannan riwaya mu'allaqa a cikin sahihinsa. To tabbas wannan wato wannan sahabi ya ba da umarni, ya ba da wasiya a sanya masa, shine Buraida. Sai na Umar yayi bai ba, sai na Abubakar yayi kafin shi bai ba, Uthman yayi, Ali ya ce a masa bai ba, duk sauran sahabbai sun ce a musu ba su sai shi kadai. To ashe wannan fahimtar su ce. To shin za ka ɗauki fahimtar sahabi ɗaya akan fahimtar sahabbai 10,000, ko za ka ɗauki fahimtar sahabi ɗaya akan aikin maki sallallahu alaihi wasallam? A rayuwarsa bai yi wa sauran mutane haka ba sai shi. Sai wannan hadisi mun karanta. To haka wannan magana ce wacce take bai kamata a ɗauke ta ba. Kauli na biyu suka ce bai halatta ba. Bai halatta ba ka ce a dasa maka bishiya ko a dasa maka zangarniya ɗanya don Allah rage maka azaba. Wato haka san ma azaba za a yi maka kenan. Ibada ne mutum a shirye ki. To Allah ya mu. Insha Allah ne ma za mu samu. Allah ka ba mu ne Allah gafarta. Suka ce abin da yasa bai halatta ba, li'anna al-hikma ko hikmatu zalika majhula. Ba san hikimar ba. Ba san me yasa sallam yayi wannan hikimar ba. Saboda wannan al'amari hadithatu ayn. Me hadithatu ayn? Ta aku ne ga kabari guda ɗaya. Kawai wannan incident shine abu sallam ya ɗauki wannan bishiya ya sanya mai. Sannan bai sake wasu ba. Sahabbai bayan sa ba su yi wani ba. Ko sai Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi duk mutan ce a kabarin su an sa musu wannan abubuwan ba. To haka bai kamata mutum ya ɗauki wannan. Ko kuma ce bi itibar hikiman ma an santa ma'qula ce sai hankali. Me hikimar? Annabi sallam ya sanya zangarniya ne guda biyu dan Allah ya rage wa wa'inda ake musu wannan azaba, yukhaffafu anhum, a rage musu azaba. A sallam ya san dalili me ana musu azaba. To ni idan nace a samu a kabari azaba za ko azaba ake mu. Suka ce to in ya halatta shine ka bari sai ka san wannan kabarin ana masa azaba. Kaga wannan ilimin gaibu ne. Ba ta da za a yi ka zo makabarta ka ce wannan kabarin ana masa azaba, wannan cikin nema yake, wannan aljanna ne, wannan wuta. To tunda ba mu san wannan ba, maganar sanya zangar ne bishiya a kai bai kamata ba, mu bin magana gaba ɗaya. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka kamar saɓanin malamai akan wannan matsala, saɓani akan shin mamaci wato yana amfanuwa da aikin raye. Saɓanin malamai ne a cikin malaman Ahlus sunna. Ahmad bin Hanbal da shi da cikin wasu malamai suna ganin cewa idan mutum ya mutu yana amfanuwa da aikin wato rayayye. Hadisai da dama sun tabbatar da haka. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya da ra'ayi guda biyu. Ɗaya ya ce haka ne zai amfanu da aikin rayu sauran mutum biyu. Na wata rana kuma ce a ya ce ba a samu ba daga cikin salaf magabata na ƙwarai suna ba da wasici cewa lallai idan mun mutu a mana kaza, a mana kaza, ko suna fatan su samu aikin lada daga aikin mu. Yasa malamai suka gindaya wasu abubuwa guda takwas ko guda bakwai idan mamaci ya mutu zai amfani da mutum. Abu na farko, ilmin ya tafa wani mutum ya sami ilimi ya bayar, ko ba ce sai ka zama hamshakin malami ba, a abin da ka sani, ka iya alwala irin ta ma'aikin sallam, ko yawa abokinka, ko yawa matarka, ko yawa kaninka, ko yawa ɗalibinka. Ka iya karanta Fatiha, ka yi addu'a cin abinci, ka yi addu'a shiga masallaci, ka yi addu'a fita daga masallaci, ka yi addu'a sa tufafi, ka yi addu'a shiga banɗaki. Abin da ka sani koyar. Nan ka sami ilmin yin tafa, ilimin da ake amfani da shi, to shi ma zai bayar. Duk lokacin da ya karanta kana da kamsho. Abu na biyu, sadaka jariya. Allah ba kuɗi, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka gina inda al'umma za su rayu, za su yi daɗi, za su amfana, to wannan ma alkhairi ne. Sannan daga ciki abu na uku shine waladun salih, yaro salihi, kai aure, ka auri mace salaha, ka bi aya salihai, ka zuwa su akan tarbiyya ta tsoron Allah da addini, kamar suna maka addu'a, wannan alkhairi. Sannan shi wannan dan shine kadai wanda idan ana binka bashi zai maka ya biya.
Saboda ɗanka jikinka ne. Asalin ce fa innahu min kasabin, wato ai ɗanka daga abin da ka samu ne ka tsoruta. Ok, dan ana bin uba bashin azumi ko bashin aikin haji, ya yi alkawari, ya yi nazar, ya yi bakance zai je aikin haji, bai je ba, ‘ya'yansa ne za su, ba abokinsa ba. To na ran ma abokinsa shi zai sake kallonsa ne? To amma ‘ya'yan ne za su waiwayi, babanmu ya ce zai je aikin haji, kuma ma da kuɗi, ku je masa. Ba mu yayi bakance zai azumin kwana 10, ba mu ba mu ‘ya'ya 10 ne, kowa ya ɗaya. In ‘ya'yan biyar ne, kowa ya biyu. In ɗa ɗaya ne, shi kaɗai ya 10. Kaga illar rashin samun ‘yan uwa kenan. Da ‘yan uwa sai su taimake shi. Ya zama gaba gida. Allah ka mana afuwa. Daga ciki akwai du'a mu'minin ko du'a musulmi. Musulmi sai addu'a, sai Allah jikan magabatan, Allah jikan matattu musulmi man suka riga mu. Irin wannan addu'a ka je makabarta a ce assalamu alaikum dara qaumin muslimi. Wannan addu'ar ka yi wa makabartu, insha Allah mu'mini a ciki zai samu bacin ya mutu. As-sadaqa, ka samu kuɗi ko kai wani abu ka ce wannan kuɗin ladan sai je gurin wani, wannan yana yiwa. Sannan alal misali akwai as-sala, addu'a, ita ma as-sala ko sallah tana iya shiga cikin wannan babi. Sannan cika masa alƙawarinsa, cika masa wani bayani nasa, gida na kaza a sayar, a ba da shi kaza. To irin wannan aiki zai taimaki wanda ya mutu bacin ya mutu. Matsala ta gaba wannan so kare a kai ita ce matsalar shin matacce yana jin maganar wanda ya kai masa ziyara? Wannan ma sabanin malamai ne a kai, amma ƙalu mafi inganci yana ji. Cewa idan mutum ka je wa mamaci ziyara zai ji sautinka kuma zai gane ka. Ibn Abdul Barr Abu Umar ya kawo wannan ruwaya tasa daga malaminsa a cikin al-Istidhkar, mujallal na shafi na 185. Asalin ke cewa ma min ahadin marra bi qabri akhihi al-mu'min, ba da daga cikin ku wanda zai wuce kabarin dan uwansa mu'mini, kana ya'rifuhu fi dunya, wanda san shi a duniya, fa sallama alaihi, sai man sallama, assalamu alayka ya wani, amincin Allah tabbata a gare ka. Kace amincin Allah tabbata a gare shi, addu'a kai masa. Ka ganna kace mun assalamu alayka, addu'a kai masa, amincin Allah tabbata a gare ka. To muddin sallama alaihi, ya masa sallama, illa arafahu, sai mamacin nan ya gane sautin wani, ah, wani abokina, wani ɗana kaza, wa radda alaihi salam, sannan Allah ya bashi dama ya amsa masa, ya ce wa alaikum salam. To amma yadda wani suke ɗauka cewa ai idan mutum na kabari za a bashi labarin ɗansa ya ci jarabawa, ɗansa ya faɗi a jaraba JAMB ne ko ya faɗi, ko an sace cikin na sun ɗauke shi, subhanallahi, ya ta damuwa a cikin kabari. To wata damuwa zai yi? Saboda abin ya saba da ita kabari ba daban yake da rayuwar duniya. Wannan wasu ba su gane ba. Yasa kauli mafi inganci akan wannan matsalar cewa za a ba mutum labarin abin da yan suke yi, in na farin ciki ya farin ciki, in na bakin ciki ya bakin ciki. A ce tsohon matarka ta sake aure, ciza sai ta sake auren nan ba ta mai alƙawari da kada sake aure. To ina mutum kana kabari kana tunanin matarka ta ƙara aure. Rayuwar kabari ita ce alhayat albarzakhiyya, rayuwa ce ba ta irin duniya ba. Ba a cin abinci, ba a shan ruwa, ba a bacci. Idan kana cikin ni'ima an tafi na'im, in kana cikin, yana cikin azaba, yana cikin azaba. Ai azabar da yake ciki ta fi ƙarfin ma a bashi labarin na duniya ya ji ya damu. Azaba ta fi ƙarfi. In ko kana cikin ni'ima ba ka buƙatar ma abin da zai dame ka, saboda Allah ya ɗauke mu. Bisa aka ce inna awliya ala inna awliya la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. La khawfun alaihim, ba sa tsoron abin da za su samu, ba ya tsoron azaba, ya san insha Allah ya wuce. Wala hum yahzanun, ba su bakin ciki ba akan matarsa ta sake aure, ɗansa zai kaza, ya san Allah zai kula masa da. Haka hujja mafi inganci ko ra'ayi mafi sadidi a wannan matsala, babu inda aka ce nassi hadisi ingantacce ko aya cewa lallai wanda ya mutu za a ba shi labarin ɗansa ya ci jarabawa, Ya ji daɗi, ko matarsa ta sake aure ya mutunci. Wannan ƙaurin ba haka yake. Zan tsaya nan inda akwai tambaya ɗan biyu sai a insha na.
Kamar makabartar da take da bishiya, in ka ce kana so a binne ka kusa da ita.
Na sake mutum.
Makabarta tana da bishiya.
Na.
Sai ka ce kai nan kana so a binne ka kusa da bishiya.
Da ya mutu ya faɗa ko kan ya mutu?
Kafin ya mutu ya faɗa.
Kafin ya mutu ya faɗa. To sai a tafi saboda dan ya mutu ya zanga samun inuwa. Shi wanda ya mutu baya buƙatar inuwa, baya buƙatar inuwa. Dama cewa kai mutum ne aka binne shi sai makabartar ta zo ko kabarin da suka daidai wajen bishiya. To asali ma wani sa'in ba a son bishiya a cikin kabari saboda jijiyar ɓanna take.
Wasu suna so ma kamar makabarta sai su ce su sun fi so a kai su wancan, ba sa son a kai su wannan.
Ya danganta, akwai wanda yake so shi ana shi da danginsa, ko bacin a kabarin ba zai gansu. Shi na fara fi inganci. Mutum baya ganin danginsa a kabarin saboda rayuwarsa take daban. Duk wanda ya mutu zai zauna da aboki guda ɗaya, in ma aboki na aikinsa na alkhairi ko aboki na aikinsa mummuna, shi ne kadai zai zuwa da shi a cikin kabari. Amma ba rayuwa bace mu je mu ci kasuwa mu gaisa mu caccake kabari, ba haka ba. In ma mutum ya zauna cikin ni'ima ya jira har sai an busa ƙaho, ko kuma ya zauna cikin azaba ya jira har sai an busa ƙaho. To idan mutum ya ce na son a kai shi wani waje, in dai babu mahzur shar'i, abin da wato zai taɓa shari'a, babu laifi. Amma in dai akwai abin da idan mutum ya ce in ya mutu na so a kai shi bakiya, a kai shi makabartar sahabbai Madina, na'am, in Saudiya su ba shi dama a kai shi, kuma so muke mutu a can. Allah kai mu mutu a Makka ko Madina.
Wai shi yana so ne wai ko kamar saboda rahama ya ga kamar an kai wa'ancan yana ganin Eh.
Rahama. Wato ba wata makabarta mai rahama ɗaya ko mara rahama. Makabartar take da rahama ita ce ta musulmi, kuma ce ba ta rahama ita ce ta kafirai. Amma ta musulmi akwai wanda ake masa azaba, akwai wanda ake masa ni'ima. A cikin ciki akwai rahama, akwai azaba. To kada ka ce wannan makabartar ta azaba ce, wannan makabartar ta nema ce, a kai ka can. Ta yi a cikin da su ne ma bayan Allah su ne waliyan ba sani ba. Nan kuma da ake ɗauka su ne waliyan mutanen arziki, azaba suke sha. To sun taka hakkin Ubangiji. Mutum da ya kyautata aiki, mutum yana so kabarinsa ya kyau, ya samu dausayin aljanna, ya kyautata aiki, sallah, abin da Allah yake so, kada ya ci hakkin mutane. To za sai a muddin mutum bai gyara a duniya ake gyara kabari. Yadda muke ƙoƙarin gina gidaje masu dogon wuya masu kaza a duniya, to mun gina kabarin mutum da kaza. Allah ya ba mu. Na.
Na malam, dangane da bayanin yin bawali.
Na.
Mutum idan yana jin bawali kuma bawalin nan ya kama shi, kafin ya ma cire wandon ya fara zuba. Idan me hukunci?
Wannan wani sa'in yana tambaya mutumin da yake so ya boli kan ya cire ya daure ya kunce wannan har bawalin ya fito. Ɗayan biyu, imma yaranta ko kuma aka samu matsala. Matsalar ita ce in ta zuge ne sai har gize, ko kuma mutumin shi ne ya jawo kansa sai ya dinga riƙewa. Ba a so namiji riƙe bawali. Duk wanda yake so ya tsira da matsalar bulada ɗinsa inda ake tara ruwan bawali, kada ya dinga riƙe bawali. Namiji ko mace, haɗari ne babba. Sai ga mutum ya girma an sa masa wata roba, ba da maka zo masallaci. Kana ji kana gani ana kisa baka zo masallaci saboda bawali na cikin. To irin wannan lalura ce sai ya zuba ruwa, saboda bawali ruwa ake sa. A sallan ya kwanta ya riƙe wani yaro ya masa bawali, ya ce a zuba ruwa ayyaba. Amma idan bawalin ya ce mace, ko da jinjiniya ce, yariya jaririya ya mace, ya ce yun ba a kwara, saboda bawalin mace ya fi ƙarfi a kan. To irin wannan ya jika wannan sai mutum ya yi. Kamar mutum da yake manza ya da mazi, mazi na fito masa, shi ne wani ruwa da ke fitowa fari. To bai sani ba sai fito ya yi ruwa a cikin, ko da ya fito sai samu ruwan wannan. Idan mutum yana da irin wannan bawalin, wani ganin cewa tabbas in ne bawali ba na yi na kaɗe na kaɗe kamar zai biyu sa ruwa a jikin ka jika shi, ko da ya fito ba matsala. Amma in dai babu ruwa kuma ya zo, to kaga in yi alwala ma ba alwala, in yi sallah ba sallah. Wallahu a'lam. Na'am.
Kuma ina tambaya guda uku. Ya ce akan wannan hadisi da muka karanta, Ce wannan bawan Allah guda biyu kuma malam yu'adhiban a kan kabiran da suka yi. Ya ce wannan azaba da za a musu kawai ta kabari ce, shikenan ba za a musu lahira ba. Kamar wani hadisi shi ma da ya zo na wani babban sahabi da ya rasu, aka buɗe ƙofa aljanna aka rufe ƙofofin wuta. To shi ma saboda akan baya bugar da bolinsa har aka har ƙasa ta matse shi, ƙasusuwa suka haɗe. Ya ce to wannan azaba kawai ta barzakhiyya ce kawai, in ya je can ba za a masa ba. Sannan wani tambaya ta biyu shine, shi ma ya halatta mumini ya yi wa kabari ɗan uwansa sallah tasa daban khasa?
Ya halatta mai?
Mumini shi ma ya je kabari ya yi masa sallarsa.
Na.
Sannan wani tambaya ta huɗu shine akan addu'a na da ake wa kabari. Mutum ya ce assalamu alaikum dara qawmul mu'minina ko musulmi. Ya ce to akwai musulman da wasu ba mu'minai ba ne. Ya ce to idan ka ce mu'mini ko musulmi, in ka ce mu'mini addu'a akwai ta mu'minan za ta bi, in ka ce musulmi kuma sai ta bi su general gaba ki ɗaya.
Na, zan fara ta ƙarshe, yana magana addu'ar shiga makabarta, cewa ta yiwu a makabartar akwai wanda yake ba musulmi ba. To in ba mu sani ba musulmi ba ne, wannan shi ya san wa kansa. Mu dai a zaton mu duk wanda aka binne shi a makabarta ta musulmi musulmi ne. A musulmin na akwai mumini akwai musulmi. Ba sai mu sai kyawun zato insha Allah wani musulmi ne wani kuma mumini ne, amma ba mai specifying ba. Mun ba wa Allah komai. In muka yi addu'a don musu addu'a. Amma idan ɗaya daga cikin su da muke zato musulmi ne, ashe mugun kafiri ne ya ridda, to bai samu wannan addu'a. To da addu'ar ta yi specifying musulmi mumini, shi kuma baya ciki, bai samu rahama Allah. To duk mutumin da ya mutu a bisa shirka ya yi hasara, faqad habita amalu, Allah ya shi. Sannan magana akan cewa shin idan an yi mai kace ne
Mutum zai iya sallah ya yi wa kabari sallah tasa daban?
mutum zai iya sallah, wato idan aka sallaci gawa zai yi sallah akan kabari. Na wasu malamai suna ganin ya halatta idan mutum ya makara bai samu sallah ta gawa ba ya zo sallah sallan ya sallaci wannan almar'atu sauda. Ko suna ganin khasun biya, suna ganin khasun biya to sallan ya sallace ta, ta samu alkhairi, ta samu gafara. To amma sallan wanda bai sallace shi ba ya danganta ga irin aikinsa. To amma wasu na ganin cewa ya halatta kai sallah akan kabarin, amma ba a ce dole sai kwayo tunda ita kanta sallah ta gawa ma mai ce farda kifaya ce ba farda ainihin ba ce. Na sai tambaya ta farko.
Akan azaba na kabari, shin kawai azaba kabari ce kawai wannan?
Na duk wanda aka masa azaba a kabari abin zai zama continuously, wato alamar cewa abin da ya samu a can ashaddu. A cikin hadisi ba sallallahu alaihi cewa idan bawa aka binne shi aka tambaye shi man rabbuka, wane ne Ubangijinka, ya ce a a la adri. Malaku za su dake shi da muzabba, wata guduma su dake shi sai ya nutse cikin ƙasa. Gudumar da dukan da za a masa inda dutse aka raka da kana turaba da sai zama ƙasa. A zakulo shi a sake dukansa, a tambaye shi man nabiyuka, waye annabanka, ko ma za ta kulu fi hadha rajul bu'itha fikum, me zaka ce ga wannan mutumin da aka aiko zuwa gare ku? Sai ce a ban sani ba, la adri, sami'tu an-nasa yaquluna fa qultu, na ji mutane suna faɗa suna faɗa, suka ce la daraita wala talauta, ba ka taba sani ba ka taba karanta ba. Su sake dukansa ya nitse ce kasa, su sake dawo shi, ya ce me zaka ce game da alqur'ani, shi ma ya ce bai sani ba, a sake dukansa. Shine fa yudayyiq alaihi al-qabr, sai a sa kabarin sa ya matse shi, ya matse shi. Sannan a nuna masa gidansa na aljanna, a ce da ka aikin alkhairi ga gidanka na aljanna, amma ina ba kai ba shi, ga gidanka na wuta. Allah ya mu da wannan lokaci, ga gidanka na wuta. Idan ya ga wannan gida na wuta da bala'in da yake cikin sa, ya ce ya rabbi la tuqim sa, ya Allah kar ka tashi alkiyama. To da halin da yake ciki ya gwammace ya zauna a ci ga mace zai ga kunama kunamai ga wari ga aikinsa mai wari mai muna zo ya rungume shi, ya gwammace zauna akan wannan akan a ce ya tafi ranar gobe kiyama ya samu wannan azaba da ya samu. Saboda mutumin da ya samu ni'ima insha Allah alamar cewa alkhairi ne. Saboda a sanar ke cewa alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufar niran. Lallai kabari menene rawda ce, gadin ne na aljanna ko kuma wani katon mawa keke rami na wuta. Duk wanda ya samu kabarin sa ya kyau, to insha Allah a nan gobe kiyama aka yi hisabi abin da kyau. Mubashirat ne, abun ba da bushara ce. Mutumin da gune shi kabarin sa ya ga tashin hankali, to zan cewa lallai aka tashi abin ba zai kyau. Sai goma ce ma kada Allah tashi a kiyama, kuma sai Allah ta ita. Saboda haka muna fata Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu kabari mai albarka mai ni'ima, kabari na aljanna. Tun kafin nan mutum ya yi aikin da ya samu aljanna. Allah baya ba da komai bulash, kuma zai iya bayarwa, amma baka sani ba kai Allah zai ba kowa kai ba ne.
Allah ya ga dama zai yabe mu duk zunubanka. Ya fa'alu ma yasha wa yakhtar, ko ba haka ba? To amma dai mutum ya aiki ne, fa qul i'malu fa sallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na ko tambaya na kai na ƙarshe.
Wannan misalin fitsarin jaki da aka ce yake lafiya, Fitsarin Na.
Mene? Bawli? Na.
Boli na raƙumi da aka ce magani ne shufa ne. To shin in ya taɓa mutum, shin shi ma yana zama najasa ko baya zama?
Na, bawalin akuyoyi da tumakai ba najasa ba ne, haka bawalin raƙumi ba najasa ba. Sallam ya ba da dama a sha a magani. Da nan Jigawa suna sai da maganin raƙumi, yana da sai da bawalin raƙumi. Iyakaci dai idan za ka sai bawalin ka kalli yaron tukuna, kada je ya biya bayan bishiya ya fito da fitsari ya kawo maka saya. Ka tabbatar bawalin raƙo, wato fitsarin raƙumi. Eh, saboda yaran nan za su yi haka. Allah kiyaye. Saboda haka duk abin da za a ce shi a halal, musulunci ya yarda a ci guminsa da baulinsa da kakinsa ba najasa ba. Bisa ya halatta mutum ya yi sallah a inda yake akwai tumakai da awakai, a kashinsu ga baulinsu kawai da maza a gyara ya kammara ya sallah ya halatta.
Sai muminin da zai je makabarta ya Muminin da zai je makabarta ya wa ɗan uwansa addu'a.
Mene? Na. Na.
To shi mamacin, shin yana ganewa wane ne ya zo ya mun addu'a ko kuma kawai dai zai je addu'a ta lafiya?
Na, wannan hadisin cewa mutumin da ya mutu dan wansa ya zo masa sallama ya masa addu'a zai gane, za a faɗa masa. Za a faɗa masa. Wata malaman suka ce za a da masa da ransa. To amma an sallam shi muka sani ana da masa da ransa. To bina'an akan wannan an sallam yake duk mutumin da ya yi mun ya sallu alayya kuma domin sallati baina salatukum sawfa tublughuni ko sawfa tasilu ilayya. A wata riwayar Allah zai dawo masa da ransa sannan shi ya amsa ya ce Allah ya masa salati 10. Kaga an sallam wato ransa ba ko da yaushe ke jikinsa ba, za a da masa da ransa. To haka shi ma mamaci za a da masa da ransa in kai masa sallama sai gane wani Muhammad ne ko kuma Abdul Karim ne alal misali, sai gane wani. Amma babu connection. Akwai da shiganci, akwai connectivity tsakanin rayayyu da matattu. Akwai da ake zuwa ake haɗuwa ake gaggaisawa, ko idan ka ga matacce ya maka bayani ka je gindin bishiya guri kaza ko tsohon ginin nan ka haka rami daidai kaza za ka tada kaza, duk wannan shirme. Babu wani abin da za ka gina shi na hakika ta hanyar mafarki, babu shi. Saboda haka ne da mutane sun kuɗi, ina masu kuɗi da filo matashi na kuɗi sun yi kuɗin babu. To yadda mutum ne ga shi a gidan sarki ko gidan gwamna ko gidan kaza, ko ya gan shi mafarki na tashin hankali da bala'i, zaki ya biyo shi, aljanu sun biyo shi, amma ya farka gaba haka ba, to haka mafarki. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.